Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunan Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishi na cikin shirin Laure. To masoya al'ummar musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah dan Annabi, ga mu muna cikin watan azumin Ramadana, wata ne wanda ba a wasa wajen bautar da ibadar Allah. Dan haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, mace da namiji da yaro da babba, dukkanin al'ummar musulmi na duk duniya baki ɗaya, a ci gaba da ibadar Allah sannan kuma a dage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya, muna muku barka da shigowa wannan watan azumi mai albarka. To masoya al'ummar musulmi, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a dage da ibada Allah, a ƙiji a ƙi gani, a ta yabo ga shugaba ta gaba, kar a manta a yawaita wa Annabi salati. Don haka sa ido, gulma, hasada, ƙiyayya duk ba a yin ta a wannan watan azumi na Ramadan. Don haka don Allah masoya a dage, a dage da istighfar. Sannan idan an sha ruwa, kar a je kai tsaye a ce da an sha ruwa za a ci abinci. A'a, abin da ya kamata a yi, ana shan ruwa ka ɗan samu shayin ka mai zafi ko kuninka mai zafi ko kokonka mai zafi ko dabino aka fi so ka fara ci kafin a kai ga cin abinci. Masoya, wannan nasiha ce ba tare da ko sisi ba. Allah ya karɓi bakin ku da sa mu cika da kyau da imani. Mun gode, mun gode, a sha ruwa lafiya. Banda sa ido, banda gulma, banda hasada, banda kiyana. Dan Allah ka rufe baki ka ƙi ka ƙi gani, ka makance, ka shagaltu wajen yin ibadar Allah. Dan Allah dan Allah masoya, nasiha ce kyauta ba tare da ko sisi ba. Da zarar an sha ruwa kaka ji ka fara cin abinci, ka fara neman abu mai dan zafi zafi ka ci, musamman ka nemi shayi ko ka nemi koko ko ka nemi kunu ko ka samu dabinanka, kai koyi da shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka masoya a dage a ci gaba da yabo. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah sa mu dace, Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Pick up action.
Ga mu a cikin watan azumin Ramadana, dan haka Allah ka sa mu dace, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka ba mu Ilahi azimu. Wannan program namu mai suna Fasa Kwai, to za a fasa kwai. Duk wanda ya san yana da wani abu da baya son a sani a abokanai na, a ƙawaye na mata, akwai ko ma waye ma ni, inda ka san kana da wani jikakken sirri, to fa zan fasa kwai. Yawwa, kar ka taɓo ni, kan na taɓo ka. Billahi azim, ko ana so ko da ba a so, ci sai na fasa kwai, kuma kowa sai ya ga kwannan da idan ka za ka gani, kuma zan fasa, kuma kowa zai gani, kuma zai gani. Kuma kina wannan maganar cewa ba zan tona miki asiri ba, zan tona miki asiri. Ehe, zan tona miki asiri. Irin abubuwan da na sani naki, da jikakken sirrin da na sani naki, da wannan ɗin nan annan annan, da duk abubuwan nan da kike yi, duk zan faɗa kuma duniya za ta gani. Kilishi ne fa, hehehe, mai wallahi.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na aka yi.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke ƙaramin yar bariki.
Ka ji masa mutunci, mu taho muna tafiya, mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari
Ina baba?
Rasa kunya. Cin makoshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan dan tamulin yaron nashi.
Don Allah ƙaramin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bar na gabas.
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙatuwa, ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa Kunya. Sai ku subscribe, ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV.
Ɗan Daudu maciji.
A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku. Rasa Kunya.